Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasa da aka murza a gasar cin kofin Europa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta samu nasara a wannan gasa, kuma ya tabbata cewa ta dangana zagaye na gaba a gasar ta cin kofin Europa kai tsaye cikin kwanciyar hankali, inda yanzu ta samu tikitin dangana zagaye na 16 a wannan gasa na cin kofin Europa, ba ruwanta da zagayen wasanni da za a fafata kafin tunkarin wasannin na zagaye na 16 ƙwarai da gaske, tunda tawagar 'yan wasan ta sun ba da abin da ake buƙata. Ruben Amorim da tawagar 'yan wasan sa ne sun ci gaba da jan zaren su, za a iya cewar a gasar ta cin kofin Europa, tun daga shi yanzu sun shiga zagaye na gaba kuma sun karkare wannan rukuni ne ma na wasannin gaba kiɗa a mataki na uku a teburin da ke ɗauke da jerin ƙungiyoyi 36 a wannan gasa na cin kofin Europa ƙwarai da gaske. Za mu dubi rawar da suka taka a wannan wasa, za mu dubi bayanai da suka fito bayan wannan wasa, musamman daga bakin mai horaswa Ruben Amorim na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Za mu tsunduma cikin ƙungiyar mu ji bayanai kuma dukan kasuwar musanyar 'yan wasa, tunda wasu daga cikin jerin 'yan wasan da ake alakanta su da barin ƙungiyar sun taka rawa a wannan karawa ƙwarai da gaske. Za mu tsallake bayanai daga cikin sassanin Manchester United bayan mun dubi waɗannan bayanai, don fa akwai bayanai daga sassa daban-daban a cikin jerin ƙungiyoyi. Muna ɗauke da bayanai daga cikin sassanin Arsenal, musamman bayani kan ɗan wasa Ollie Watkins, wanda kasancewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta yi ta yi kan ɗaukan Ollie Watkins a wannan kasuwa, amma sai dai a ƙarshe ƙungiyar tayin ta an yi watsi da shi. Akwai bayanai ƙwarai da gaske kan wannan tayi da ma ƙarin bayanai da muke ɗauke da su kan yunkurin Arsenal ɗin na inganta tawagar ta a wannan kakar, wato kakan wasa na shekara ta 2024 zuwa 2025. Kazalika a sansanin Chelsea muna ɗauke da bayanai da suke ci gaba da alakanta ta da cefano Matthew Tel na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Akwai bayanai ƙwarai da gaske da suke ci gaba da fitowa cikin sansanin ƙungiyar kan yunkurinta na ganin kafin rufe wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa Chelsea ta ce fa ne, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Za mu shiga cikin sansanin Real Madrid dan akwai bayanai da suke fitowa, musamman makudan kuɗaɗe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta samu bayan rawar da ta taka a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a wannan kakar. Akwai bayanai kan makomar Rodrigo, shi ma fara kama wuta ƙwarai da gaske. Jerin kungiyoyi ba ma a nahiyar Turai ba, har da yankin ƙasar Saudi Arabia suna kallon wannan dan wasa saboda gudunmawar da yake ba Real Madrid, suna ganin cewa kamar akwai riban da za a ci a kansa, musamman idan aka ɗauke shi ya samu wata ƙungiya aka ba shi maƙudan kuɗaɗe ƙwarai da gaske a wannan mataki. Za mu dubi waɗannan bayanai kafin mu leƙa sansanin Barcelona, dan nan ma akwai bayanai da suke safa da Marwa a cikin sansanin ƙungiyar, musamman kan tawagar 'yan wasan ƙungiyar, bayani kan mai tsaron raga Szczesny wanda ya fito ya ba da ba'asi ƙwarai da gaske dangane da zuwansa wannan ƙungiya ta Barcelona. Akwai bayanai kan sabunta kontragin 'yan wasa a Barcelona, tunda ɗaya daga cikin 'yan wasan da suke ji da su a wannan mataki ya sabunta kontraginsa. Za mu ɗauki waɗannan bayanai ƙwarai da gaske da ma bayanai kan raunukan 'yan wasa a cikin sassanin ƙungiyar. A cikin sassanin City ma akwai bayanai. Yunkurinta na ci gaba da inganta tawaga ƙwarai da gaske a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Yunkurinta na ganin cewar wasu daga cikin 'yan wasan da suke jinya sun dawo sun tunkari wasanni zagaye na gaba a gasar cin kofin zakaru, da ma makomar Kevin De Bruyne, wanda yanzu kam a iya cewar shine kaftin ɗin ƙungiyar, musamman bayan ficewar Kyle Walker, wanda bayanai sun tabbatar da cewar shine kambun kaftin yake kafaɗarsa a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu shiga birnin Manchester gabaki ɗaya sansanin Manchester City, dole ne sai mun je ƙasar Romania. Mun dubi karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina Steaua Bucharest ƙwarai da gaske a wannan mataki. Ka san me? Dole ne in jinjina magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a wannan mataki. Dan na sani duk wannan shafin babu ƙungiyar da na saka a gaba kamar Manchester United ƙwarai da gaske. Saboda suna gwagwarmaya, suna fuskantar ƙalubale. Amma da yawa daga cikinsu sun ɗauki abin a matsayin wasa, kuma a haka aka ci gaba da tafiyar da abin ƙwarai da gaske. Shi yasa dole ne in ƙara girmama su a wannan shafi kuma in yaba musu, musamman ma manya. Kai ko shugaban magoya bayan Manchester United ai ban saka shi a gaba akan United kamar yadda na saka manya ba. In wuri yayi wuri sai dai kawai ci Allah ya saka masa. To na tuba mutumina, kar ka damu, kai dattijo ne ƙwarai da gaske, kuma ka ɗauki abin a matakin da ya kamata a ce ka ɗauke shi, tunda duk wasa ne dama. Raha ne, a haɗu a shakata da juna, ai abin da ya dace a kuma rabu lafiya. Kwarai da gaske shi sa dole in ƙara jinjina magoya bayan ƙungiyar. Ba wanda ya taɓa tunkara na yamin wani kalami mara daɗi ko wani abu irin haka ko na minti guda, babu shi a cikin magoya bayan Manchester United. Iyakaci sai dai su ce ka samu a gaba, ka samu a gaba, shikenan a wuce wajen. Magana ya riga da ya kare. To dole ne zan jinjina muku ƙwarai da gaske a wannan mataki, in yaba muku saboda kun fahimci abin duka wasa ne.
Kuma ƙwarai da gaske ku mutane ne wanda ba zan taɓa manta da ku ba ko na minti guda. Mutane na ne ku 100% gabaki ɗayan ku, ban cire ma kwa ba, kama daga matakin su Gambo Umar shugaban magoya bayan karan kansa, su Muhammad Mu'az Zamba, su Ibrahim Injiniya, dukansu ban cire ma kwa ba. Sarkin yaƙin Manchester United gabaki ɗayan su na gama. Yawa, musamman manya na ga dole jaddada manya, ni na san me nake masa har a cikin gidansa babbar shi ba. To a wannan karawa kun taka rawar gani ƙwarai da gaske, magana ta gaskiya. Kuma na jaddada muku cewa dama Ruben Amorim mutum ne wanda ya san me yake, kuma zai shawo kan lamarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United in ya samu lokaci, ya samu kayan aiki. Mintuna 45 na farko kun taka rawa ƙwarai da gaske, amma abin da Manchester United ta rasa a wannan wasa a mintuna 45 na farko shine 'yan wasa waɗanda za su yi amfani da abin da ƙungiyar take yi, musamman idan aka zo ga matakin mallakar ƙwallo da amfani da shi ta hanyar da dace. Saboda duk mallakar ƙwallo da za ka yi, in dai ba za ka zira ƙwallo ba, to aikin banza ne, magana ta gaskiya. Dan dama me ake buƙata? Sakamako. In ba za ka sakamako ba kuma aikin banza ne ƙwarai da gaske gabaki ɗayansa. Magana ta gaskiya shine Ruben Amorim ya lissafa ya gani, tunda ya san a benci yana da kayan aiki. Ga ɗan wasa Alejandro Garnacho yana zaune, ga ɗan wasa Amad Diallo yana zaune a benci. Hutun rabin lokaci kawai sai yanke hukuncin sanya su a cikin wasan, ya ce ku je ku gwada min abin da kuka iya da kuma abin da kuke ɗauke da shi. Kai, duk wanda ya taɓa tunanin sayar da Alejandro Garnacho a Manchester United ya yi kuskure ƙwarai da gaske. Wanda ya sa wasu daga cikinmu sun yi imanin cewa tabbas sallamar ɗan wasan shine abin da ya dace. Amma yanzu yaron ya gwada cewar ƙwarai da gaske duk ba daga nan take ba. Shi dan wasa ne wanda zai iya sauke kansa, zai iya ajiye duk wani girman kai da yake da shi, ya fahimci abin da mai horo yake ƙoƙarin koya masa, ya kuma zo cikin fili ya nuna yana ɗauke da wannan abu ƙwarai da gaske. Da na kuma shine tashi cutar Manchester United kan dan wasa Amad Diallo. Magana ta gaskiya mun san wannan kan gabaki ɗaya. Tun daga shigar su minti 2 na farko Alejandro Garnacho bugi turki, na to yanzu ne Amorim ya sako ƴan ƙwallon da za su cece shi ƙwarai da gaske a wannan wasa. Dama asarar damammakin suna yin ta, amma kuma an rasa waɗanda za su ci gaba da shiga waɗannan wuraren ana samun abin da ake buƙata. Kobbie Mainoo an sauya masa gurbi ƙwarai da gaske a wannan kara gabaki ɗaya. Tun daga mintin farko gurbin da ya buga daban ne har zuwa ƙarshen wannan wasa. Da aka da daga hutun rabin lokaci kawai sauya masa yi. Daga ɓangaren hannun hagu ne mai da shi hannun dama, suka haɗe shi da Amad Diallo suka ci gaba da shuka tsiya. Kuma daga wannan ɓangaren ne ɗan wasa wato al menene sunansa Kobbie Mainoo ya saro ƙwallon da Diogo Dalot ya zira ta araga wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Shi kansa matashin ɗan wasan wato ɗan wasa Kobbie Mainoo na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ya bayyana cewa ya ji daɗin buga wannan gurbi, kuma ya buga shi ne cikin kwanciyar hankali kamar yadda ɗan wasan ya bayyana, inda ya bayyana cewa ya fi jin daɗin buga wannan gurbi ƙwarai da gaske. Ƙwallo na biyu ko wannan ƙwallo ne da ake buƙatar ƙungiya dama ta taka irin wannan rawa a wasanni daga lokaci zuwa lokaci su zira shi. Kuma abin da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United suka kina ba ni in baka shine ball. Abinda aka fita da wannan ƙwallo aka je gaban akwatin yana 18, Alejandro Garnacho ya saro ƙwallon nan, amma menene sunansa Kobbie Mainoo ya shigo cikin akwatin yari na 18 ya gara ƙwallon a cikin zare, shikenan ba ma wahala, cikin sauƙi. To yanzu waɗannan wasannin da ya kamata a ce tun a wasannin share fage na kakan wasa Amorim ya buga irin waɗannan wasannin a sansanin atisaye, ya gwada 'yan wasan a gurabe daban-daban, ya gane ina ne wane zai fi bashi abin da yake buƙata a cikin kakan wasa ke su. Yana buƙatan ƙarin lokaci ya ƙara fahimtar 'yan wasan da yake ɗauke da su. Duk wanda ya taɓa lissafin sallamar Kobbie Mainoo daga Manchester United ya tafka gagarumin kuskure shi ma ƙwarai da gaske. Har shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Buhari Lawan sai da ya ce mun kai Kobbie Mainoo sunan ɗan ƙwallo ne ƙwarai da gaske, Garnacho ma ɗan ƙwallo ne. Kai da ɗan wasa Marcus Rashford na minti 1 zai mai da hankali akan abin da Garnacho yake a Manchester United yanzu, ya kwaikwayi irin halinsa, ya daina wannan hancini da ɓacin rai da girman kan duka ya zubar da shi, ya tsaya ya saurari menene Amorim yake gaya masa, ya buga ƙwallo a filin wasa bisa ga wannan bayani da mai horo yake bashi. Da yanzu wani magana muke na daban, ina gaya ma gaskiya. Da shi ma zai shiga cikin wannan tawaga kuma za a je da shi duk inda ya kamata a je da shi tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, amma baya ji. Kullum rikici yake kunnowa na yau daban na gobe daban. Kuma bayan sannan ya san yana karɓar maƙudan kuɗaɗe, amma ya ƙi ya mai da hankali saboda ya ba da abin da ake buƙata a filin wasa. Shi yasa suka yanke hukuncin cewar kai wannan in dai ba zai abin da muke so ba, ba ma buƙatar sai tafi. Ya mai da hankali kan Garnacho, ya mai da hankali kan Amad Diallo, ya samu abin da yake buƙata. Ruben Amorim yanzu haka da muke magana da kai, ƙungiyarsa wasanninta guda biyar da suka gabata, guda shida kai da suka gabata, ƙungiyar ta yi nasara a biyar daga ciki. Wasa shida nasara biyar. Sun samu nasarori a wasanni guda uku a jere ƙwarai da gaske. Kuma a wannan kakan jimilla gasar cin kofin Europa da gasar cin kofin Zakaru babu ƙungiyar da ta buga wasannin ta duka Ta tafi ba tare da an doke ta ba sai Manchester United. Ta karkare waɗannan wasanni gabaki ɗaya ba tare da rashin nasara ba ƙwarai da gaske. To me zaka ce in baka jinjina musu ba a wannan mataki a cikin sassanin ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin Ruben Amorim? Lokacin da ya zo fa a mataki na 21 suke, yanzu gashi sun karkare ta a mataki na uku, kuma ya kafa tarihi. Ya zama mai horaswa na farko da ya samu nasarar lashe wasanninsa guda huɗu na farko a gasar da ba ta Premier ba, gasar cin kofi a nahiyar Turai, ko gasar zakaru ko gasar Europa. Ya lashe wasanninsa guda nawa a jere? Guda huɗu a jere, inda karo na farko kenan a sansanin Manchester United tun Sir Alex Ferguson shekaran 1990, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. In baka jinjina Amorim ba, waye zaka jinjinawa? Kai tsaye zagaye na 16, kai tsaye tallafi da zura ƙwallo da ɗan wasa wato Kobbie Mainoo ya bayar ya kafa tarihi ƙwarai da gaske. Ya bi sahun tsohon ɗan wasan Manchester United ne Wayne Rooney. Wayne Rooney a shekara ta 2004 wasansa na farko da ya fara wa Manchester United yayi haka. Ya zura ƙwallo ba da tallafi a zura ƙwallo, kuma abun ma ya bani mamaki da na gane cewa wai gana mai sunansa ɗan wasa wato Kobbie Mainoo bai taɓa fara wasa a gasar a nahiyar Turai wa Manchester United ba, gasar cin kofin zakaru ko gasar Europa. Abin ya bani mamaki. Sai wannan ne wasansa na farko da ya fara, kuma gashi ya ba da tallafi ya zura ƙwallo, wanda karo na farko kenan tun wato ɗan wasa Wayne Rooney na Manchester United a shekara ta 2004. Shi karan kansa Ruben Amorim bai ɓata lokaci ba wajen jinjina wa ɗan wasa wato Kobbie Mainoo. Ya bayyana cewa ƙwarai da gaske Kobbie Mainoo matashin ɗan wasa ne wanda an sauya masa gurbi a wannan karawa, kuma ya taka rawar gani, kuma ya nuna cewa ƙwarai da gaske ya ji daɗin wannan gurbi, inda ya bayyana cewa ƙwarai da gaske wannan gurbi shine abin da ya dace tare da ɗan wasan a daidai wannan lokaci. Nace to ka gani, yanzu da kakan wasa ta riga ta nisa, yanzu ne ke ƙara fahimtar irin wasansa, yanzu ne yake yanke hukuncin sauya abubuwa ya gani shin wannan zai iya abu kaza ko ba zai iya ba. Kaga Bruno cikin kwanciyar hankali ke taka rawa shi ma a wannan gurbi na lamba 8 a cikin tawagar Ruben Amorim bayan sauyin da ya a cikin wannan wasa. Toby Collyer da ya cire shi shine abin da ya dace, ba ƙoƙari yake ba. Dan wasa Tyrell Malacia shi kuma ya kasance yanzu ya kware ne wajen tafka kurakurai kawai. Shi kuma shine babban matsalarsa a halin yanzu, ina ga maka. Billahi lazi. Ruben Amorim dangane da samun tikitin shiga zagaye na gaba da wannan ƙungiya ta Manchester United ta yi a daidai wannan lokaci, ya bayyana cewa ƙwarai da gaske wannan gagarumin nasara ne wa ƙungiyar. Ya jinjina wa 'yan wasansa inda ya bayyana cewa sun ji daɗin wannan nasara, kuma jin daɗi a cikin zukatansu na samun nasara ƙwarai da gaske abu ne mai kyau a gare su. Ya ce suna da makonni guda biyu da za su shafe su karkare shirye-shiryensu kafin su tunkari wasanni a gasar ta cin kofin Europa. Dan kasan yanzu suna da cikakkun makonni guda biyu na wasanni da jerin kungi za su fafata kafin su san ma wace ƙungiya za su tunkara a wannan gasa da cin kofin Europa a zagaye da gaba, wanda ba za ma su san bayani kan gasar cin kofin Europa ba in sun ga dama sai ranar 21 ga watan Fabrairu, ranar da za a yi jadawali a gasar ta cin kofin Europa a wannan gasa ƙwarai da gaske. United dai yanzu bayanai sun tabbatar da cewa za ta tunkari ɗaya daga cikin Union Saint Gallo, AZ Alkmaar, Real Sociedad ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Olympiacos. Nace kaga amfanin karewa a mataki mai kyau kenan a irin waɗannan gasanni. In ka ci sa'an ka kare a mataki mai kyau sai ga ƙungiyoyin suna da sauƙi. Yanzu dai waɗannan ƙungiyoyin ya kamata a ce Manchester United ta yi abu mai kyau a karawa da su in ta samu ɗaya daga cikinsu a zagaye na gaba, kuma ta tsinci kanta a akalla wasan zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a wannan gasa na cin kofin zakaru, ko in ce zagaye na quarter final ƙwarai da gaske a gasar ta cin kofin Europa. Ya kamata su jajirce saboda su yi abin da ya dace a wannan wasa kuma su tsinci kansu a wannan mataki. Hakan zai taimaka ƙungiyar magana suke na karkare kakan wasa ta bana akan matakin da ya dace, su dan farfado da kakar, kada ya zama da cewa sun rasa komi da komi gabaki ɗaya a wannan kakar, a wannan gasa na cin kofin Europa da ma sauran gasanni da suke murza'a. Kai anya ko Manchester United din ita ce take gasar cin kofin Premier take wannan gwagwarmayar? Magana ta gaskiya, kaga bambancin gasar Premier ta fi wahala, gasar Europa sauƙi take da shi saboda kowa fafutukarsa neman lashe wasa yake. In kuma za a yi wannan fito na fitan dama, kowa yana da damar da zai iya lashe wasa. Kaga dai United ta tsira a wannan karin, ta samu abin da take so ƙwarai da gaske a wannan mataki. Ku jinjina 'yan Manchester United ƙwarai da gaske a wannan mataki, ko shakka babu. Kai bara mu je sansanin shagon Alhaji na Allah Ibi Investment da karɓi wannan sako. Idan mun karɓi wannan sako, in muka dawo za mu nausa ne sauran bayanai da muke ɗauke da su, musamman sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, dan akwai bayanai musamman kan ɗan wasa Ollie Watkins da ƙungiyar ta Arsenal take zaurci a daidai wannan lokaci. Tabbas Alhaji na Allah AB Investment ya da a daidai wannan lokaci da sabbin bayanai daga sassa daban-daban, musamman idan kana maganan kayan sanyawa ne, sutura, kowane iri kake buƙata.
Ka je shagon Alhaji na Allah AB Investment, ka ce masa ga damuwarka, in Allah da kai ban kwana da duk wani matsala na maganar ka.
Ba ka taɓa samun macen da ba ta da matsala kwata-kwata ba, ba ki taɓa samun mijin da ba shi da matsala kwata-kwata ba.
Za a sarrafa maka su tare da baka su ta hanyar da ya dace a kuma ko ina kake a faɗin duniya.
Samun cikakke 100% babu shi, ko mace ko namiji, sai dai a yi haƙuri da juna.
Ka san me, ba wai maganar zallan zunzurutun sarrafa kayan ba, in kayan aure kake so ka haɗa, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment. In ma kai dila ne, kana so ka sayi kayan ne ka sare su a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai baka waɗannan kaya cikin kwanciyar hankali, a miƙa maka su a ko ina kake a faɗin duniya. Kana buƙatan atamfa ne ko kuma lace kake buƙata, ko kana buƙatan gezna lace ne, a ko ina kake a faɗin duniya Alhaji na Allah AB Investment zai tura maka waɗannan saƙonni. In ma kana jihar Kano ne, tabbas sauƙi ya same ka. Lalibe shi kawai ka je shagon su domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali. In shadda kake buƙata, Alhaji na Allah AB Investment ya kawo maka sauƙi. In boil kake buƙata, zaka same shi ƙwarai da gaske a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ko gezina kake buƙata, in president kake so, ko ma kana buƙatar madam gezina ne, duka akwai shi a shagon Alhaji na Allah AB Investment. Ka je kawai ka ce masa ga damuwarka, zai baka cikin kwanciyar hankali da kuma sauƙi domin ganin cewar ka biya bukatarka, an kuma ganka da darajarka tare da mutuncinka. In kana buƙatar lace ne ma, kowane iri kake buƙata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Yadi kake buƙata, ko plain ne ko kuma GK plain, duka Alhaji na Allah AB Investment yana da su a wato shagonsa. Ka tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment in kana buƙatar Kampala a ko ina kake a faɗin duniya. In Allah da cikin kwanciyar hankali zaka samu biyan buƙata tare da samun abin da kake buƙata da yardan Allah. In kana buƙatar kayan ma a ɗinke ne, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment, za a kawo maka kayan a ɗinke, a sarrafa maka su. In kai ango ne ma, za a biya maka bukatan ka ta hanyar da ya dace da ƴan kuɗaɗen ka kalilan insha Allah a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ka lalube shi akan 09035418151 ko kuma 091212265 ko kuma 24. Za ka iya lalubansa akan 09070760182. Ka laluba Alhajin Allah AB Investment akan waɗannan jerin lambobi domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali, ka mallaki kaya masu nagarta cikin kwanciyar hankali, an kuma ganka da darajanka tare da mutuncinka a ko ina kake a faɗin duniya. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Alhajin Allah AB Investment, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Kamar da na faɗa, sansanin ƙungiyar da a daidai wannan lokaci suke shirin tunkarar Manchester City a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To dai bayanai sun nuna cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal mai tsaron raganta, wato David Raya, zai shirya domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wannan wasa da za su fafata. City idan ta ba Arsenal matsala, ta sani cewar lissafin ita zai tafiwa, dan yanzu tazarar maki 6 ne tsakanin Arsenal da City, kuma idan City ta kwashi maki 3 a wannan wasa, ta ɗinki tazara saura maki 3. Ana iya cewa City ma ta dawo fafutukar neman lashe gasar ajin Premier, amma fa sai dai idan Liverpool ta yi nasara, ta tafi tazarar maki 9. Kwantan wasan ta kuma bashin da za ta buga a watan Fabrairu nan ne farko farko. In suka buga, kaga suna lissafin maki 10 kenan. Magana dai ya riga da ya kare kawai, amma bari dai mu ba Arsenal dama. Ba a san maki tubu sai miya ta kare. Kuma wannan wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City wasa ne wanda suke da gagarumin dama na lashe shi idan ka tambaye ni. Kwarai ku da gaske, duk da sun kware wajen barin damamaki. Kai Havertz, duk abin da kake son bararwa ka bashi, zai barar maka cikin kwanciyar hankali ba tare da ka fuskanci wani ƙalubale ba. Amma a daidai wannan lokaci, dan wasan da suke zaurci domin ganin cewar wannan barbaran sun kare a gaban mai tsaron raga shine Ollie Watkins. Bayanai sun nuna mana ta yin fam miliyan 60 ya shiga, an yi watsi da shi. Mun san cewar Arsenal za ta koma kafin a rufe kasuwar musanyar ɗan wasa a ranar Litinin. Aston Villa yanzu bayanai sun tabbatar da cewa saura kiris da kammala cefanar da Duran, ɗan wasan ta na gaba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr, akan kuɗi euro miliyan 77. Abin zai baka mamaki. Da dai an zauna an ɗauki lissafi, ana ta buga kalkuleta, ana bayanin cewar ɗan wasa Victor Boniface na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya shine zai dangana wannan ƙungiya ta Al Nassr kuma zai samu maƙudan kuɗaɗe. Ni ma na zo na yi bayanin cewar ana lissafin kusan ban wato naira biliyan 22 ne a ƙarshen kowane shekara a sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr. Ciniki sai zo rushe, tunda dama dan wasan da suka fi buƙata dama shine dan wasa Duran na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Sun samu Duran, shikenan sai suka yi watsi da lamarin Victor Boniface na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen, suka mai da hankali akan abin da suke buƙata. Boniface euro miliyan 15 za su bashi a kowane shekara. Dan wasa Duran euro miliyan 22 za su biya shi. Kuɗin da suka biya na fansan Duran euro miliyan 77 ne, kuɗin da suke shirin biya a baya kan dan wasa wato Boniface euro miliyan 50 ne.
Kaga wannan ya nuna maka kai tsaye ga ɗan wasan da suka fi buƙata ƙwarai da gaske. To yanzu bayanai sun nuna cewa Aston Villa ko ta sha ƙwaya ba za ta cefanar da Ollie Watkins tare da ɗan wasa Duran a kasuwar musanyar 'yan wasa guda ɗaya ba. Shine lissafin su. Unai Emery mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ma ya bayyana cewa baya ma so ƙungiyar ta cefanar da wannan ɗan wasa. Duk da ya fahimci cewa abu ne mai kyau ƙungiyarsa ta kasance tana ɗan wasan da wasu manyan ƙungiyoyi suke buƙata, abu ne mai kyau wa ɗan wasan, abu ne mai kyau ƙungiyar, amma a wannan mataki da ake suna mataki ne da suke bukatan ɗan wasan ya taka musu rawa, kamar da mai horo sun ya bayyana ƙwarai da gaske. Ya bayyana cewa ɗan wasa Ollie Watkins ɗan wasa ne mai nagarta, kuma suna buƙatar ya ci gaba da jan zaransa a cikin wannan ƙungiya ta wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Bayanai sun tabbatar da cewa Aston Villa tana buƙatar fam miliyan 80 ne domin ganin cewa ta ce da wannan ɗan wasa. Yawa tana buƙatar fam miliyan 80 saboda ta ce farar da Ollie Watkins a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa na watan Janairu. Nace ban ga laifin ku ba. In kun ce farar da Duran akan euro miliyan 77, kun ce farar da Ollie Watkins akan euro miliyan, za a iya cewa fam miliyan 70 kawai. Fam miliyan 70 da fam miliyan 80 kun ayi haƙura da kakan wasa ta bana, ku bar shi, ku bar kakan gabaki ɗaya hannun su Morgan Rogers a tsakiyar fili shi da Mark Ƙwarai ku da gaske suna iya yi. Dan dama dan riba ake kurubudu kuma dan ɗiba ake buhu. Matsalan dama shine sun zo a ƙwararren lokaci su Arsenal na ganin suna buƙatar wannan ɗan wasa. Wataƙila da a tsakiyar kasuwar musanyar ɗan wasan ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa tana iya cewa to shikenan ku kawo 80 ɗin sai mu ba ku shi. Kaga an riga an wuce wajen. Amma yanzu kuma lokaci ya ƙure ne baki ɗaya shine lissafin Aston Villa da Unai Emery kan Ollie Watkins. Suna nazarin to yanzu idan muka ba da shi wane ne za mu kawo ya cike wannan gurbi zuwa ƙarshen kakan wasa. Kuma an bayyana cewa ita Arsenal duk wannan uban lokacin da aka ɗauka tun bayan raunin Jesus suna nan suna nazari ne akan wane ne ma suke buƙata a kasuwar gabaki ɗaya. Kuma nazarin su bai tashi karewa ba sai da kasuwar musanyar 'yan wasan ta kare. Suka yi nazarin to shikenan Ollie Watkins za mu saya tunda Arteta yana son sa kuma ƙungiyar ta Arsenal tana son sa, shi ma kuma dan wasan yana son dangana Arsenal tunda ya daɗe yana bayyana cewa shi masoyin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ne. Ka san me Arsenal ta haka ne kawai dan ta yi haɗa munamunan ta kawai zamana cewar ta yanke hukunci, ta yi yunƙurin ɗaukan ɗan wasa amma abin bai yiwu ba shikenan. Dama ba sa son ɗaukan sa, magana ya riga da ya ƙare kawai a bar bayanin haka. Amma da kana buƙatar ɗaukar sa da tintini kai wannan lissafin, kai wannan nazarin, baka tsaya kana ɓata lokaci ba, ka biya kuɗin an wuce wajen, ka mallaki ɗan wasan ka. Abin da ya je gaban su karawan su da ƙungiyar ta Aston Villa a filin wasa na Emirates ya zara Arsenal ƙwallo ƙwarai da gaske. Ba sa so su saye shi da kawai, da suna son sayen zara tintini sun biya kuɗin an riga an wuce wajen, sun ɗauki wannan ɗan wasa sun mallake shi. Ollie Watkins shekarar sa nawa a ƙasar Ingila yana takarwa. Kakan da ta gabata ma sai da ya zura ƙwallo a ragar Arsenal, amma duk da haka ba su yi nazarin ɗauko shi domin ganin cewa ya kasance mutumin da zai kawo musu bambanci wajen zura ƙwallo a cikin wannan tawaga ba a wannan kakar, musamman bayan sun gane haka bayan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai zagayen dab da na kusa da na ƙarshe kwata final a kakan da ta gabata. Kai bara mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine mu karɓi wannan sako. Mu karɓi saƙon mu a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine tunda Arsenal ma kaman a kodin da suke buƙatan wannan magani a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal ƙwarai da gaske. Eh, za mu je mu karɓi wannan sako, idan mun dawo sai mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da Chelsea, dan akwai ɗan wasa guda ɗaya tak da zai kasance kamar shine ɗan wasan da ka iya zama bambanci yawa tsakanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da ma Aston Villa gabaki ɗaya a yunkurin da jerin ƙungiyoyin suke a daidai wannan lokaci na ganin su ma sun tsira da mutuncin su a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Tabbas sabuwar shekara ta zo, kuma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sabbin bayanai a sabuwar shekara domin ganin cewar ya tallafa maka ka taka rawa ta hanyar da ya dace, ka ci gaba da gudanar da rayuwanka ta hanyar da ya kamata. 'Yan kuɗaɗenka kalilan za su biya maka buƙata. Saboda a daidai wannan lokaci sabuwar shekara ne, tabbas sauƙi ya zo a wannan shekara domin ganin cewar an taimaka maka ka samu cikakkiyar lafiya ta hanyar da ya dace insha Allahu da waɗannan magunguna da aka kawo na musamman, kuma magunguna masu nagarta. Akwai magunguna masu nagarta ƙwarai da gaske a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, wanda ƙwarai da gaske cuta na basir ya kasance cuta ne da yake kawo matsaloli wa mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya, mutane suna gwagwarmaya da shi. Amma shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan karan ya kawo maka magani na musamman na wato wannan ba cuta ta basir, wanda idan ka sha shi ƙwarai da gaske kayi ban kwana da cutar basir insha Allah. Ko basir mai tsiro ne ko basir ɗan Kano ne, kowane irin basir kake fama da shi in Allah ya yarda.
Kana mallakan wannan magani na musamman daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, ka yi ban kwana da wannan magana ta basir gabaki ɗaya da yardan Allah. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, musamman ma idan kana jihar Kano, a kasuwan Kurmi a layin 'yan soso, a wato Ama Plaza kenan. Ka je wannan shago nasu domin ganin cewa ka karɓi wannan magani na musamman, ko kuma a ko ina kake a faɗin duniya. Idan ka lalube su, tabbas za a isar maka da saƙonka domin ganin cewa ka karɓi wannan magani ƙwarai da gaske. Kuma ba wai bayanin ya tsaya akan masu saya ba ne kawai domin ganin cewa ka sha ka murmure kawai ba. Ko sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, in Allah ya yarda za a baka waɗannan magunguna na musamman domin ganin cewa an taimaka maka ka murmure. Ba wai kan maganan basir kaɗai shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya tsaya ba. Akwai maganin sa na musamman na ulcer wanda ya kawo maka domin ganin cewa an taimaka maka ka yi bankwana da dukkan wani abu da ya shafi maganar ulcer gabaki ɗaya a rayuwanka. Kana mallakan wannan magani, ka riga ka kulle ƙofa a maganar ulcer gabaki ɗaya kirif. Ulcer kam shikenan, ka yi bankwana da ita da yardan Allah. Allah ya taimake ka, ka samu magani mai nagarta, kuma ba wasu kuɗaɗe masu yawa ba ne ba. Kuɗaɗen ka ƴan ƙalilan ne za su biya maka buƙata domin ganin cewa ka yi bankwana da wannan matsala ta ulcer insha Allahu. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka mallaki maganin su na musamman da suka kawo maka na matsalar wasa da al'aura, wato istimna'i kenan. Ka je wannan shago ka ce musu matsalar ka guda ɗaya shine wannan matsala ta istimna'i. Akwai magani na musamman da aka tanadar maka domin ganin cewa daga zaran ka yi amfani da shi shikenan, ka yi ban kwana da dukkan wani matsala da ya shafi istimna'in wasa da al'aura kenan da yardan Allah. Ka je kawai ka ce musu ga damuwarka, in kuɗaɗen ka kalilan ba masu yawa ba, za su biya maka buƙata insha Allahu idan ka je wannan shago. Kazalika akwai magani na musamman da ya kawo maka na ciwon sanyi. In kana fama da sanyin kashi ne, ko kana fama da duk wani sanyi wanda ya shafi maganar rheumatism gabaki ɗaya, ka yi ban kwana da shi. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine za a baka wannan magani na musamman. Ka je ko ka ce musu matsalar sanyi kake fama da shi, wannan rheumatism shikenan. Magana ya riga da ya kare. Kana mallakan maganin, ka riga ka kulle ƙofa, duk wani matsala na sanyi da ke jikinka in Allah ya yarda shikenan, Allah ya rufa maka asiri, ka riga ka kulle ƙofa gabaki ɗaya. Ɗan kuɗaɗen ka kalilan kuma nake jaddada maka za su biya maka buƙata. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ƙwarai da gaske akwai magani na musamman da aka kawo maka na infection da kuma gonorrhea. Ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka shikenan. In kana fama da matsala ce ta sihiri ko wani sammu, akwai gubar shaidanu wato ilaji sihiri da kuma dafa'i da aka tanadar maka domin ganin ciwon ka yi ban kwana da dukkan wata matsala da ya shafi maganar sihiri gabaki ɗaya. Kana fama da typhoid ne ko malaria ko kuma yellow fever, ko kana fama da cutar hypertension ne, ko matsalar hanta ne da kai, ko ciwon koda kake ɗauke da shi, in hawan jini ne ma akwai magani na musamman, cutar siga ne shi ma akwai magani na musamman insha Allah, ko duk wata matsala da ya shafi matsalar mata gabaki ɗaya, in tari kake fama da shi da kuma asma, in Allah ya yarda shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi. Ka dangana wannan shago da ke kasuwan Kurmi, layin yan Soso Ama Plaza, domin ganin cewar ka mallaki magungunan ka masu nagarta. In kuma baka jihar Kano ne ma, zaka iya lalubar su akan 07054022410,
ko kuma ka lalube su akan lambar wayar da zaka same su a shafin WhatsApp kai tsaye, wanda zaka iya lalubar su akan 08025307274.
Ganin cewar ka mallaki magunguna masu na musamman cikin kwanciyar hankali, magunguna masu nagarta wanda za su taimaka maka. In ma kana fama da wato duk wata matsala ne da ba a bayyana ba, za ka iya dangana wannan shago domin ka gaya musu damuwarka. In ma sari kake so kai, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, magana ya riga da ya kare.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, tun da raba kafa za mu yi da Arsenal da ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Arsenal an bayyana cewa tana kallon ɗan wasa Mathys Tel na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, wanda yanzu bayanai sun nuna cewa abubuwa suna ƙoƙarin ɗaukar ɗumi a sansanin wannan matashin ɗan wasa a halin yanzu. Dan rahotannin sun bayyana cewa Tottenham daraktan ta ya dangana birnin Munich, ya kalli karawar Bayern Munich a gasar cin kofin zakaru wasan da ta fafata a ranar Laraban da ta gabata. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tana buƙatar ɗaukar sa ne akan yarjejeniyar dindindin. Manchester United a nata ɓangaren tana so ta ɗauke shi ne a matsayin aro kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma yanzu bayanan sun nuna cewa yaron yana jira ya gani ne. In Chelsea za ta yi motsi ko Manchester United za ta yi motsi ko kuma Arsenal za ta yi motsi. Dan Arsenal ɗin ma an bayyana cewa tana kallon wannan ɗan wasa a matakin da in an kai mintin ƙarshe ba ta samu Ollie Watkins ba, to za ta yi yunƙuri ne kawai domin ganin cewa ta kashe wuta da wannan ɗan wasa. Kada dai zamana cewa an karkare kasuwan bata sayi kowa ba shine damuwanta, amma kuma wani lokaci ba haka abin yake ba. Kamar yadda Arteta ya faɗa, kana buƙatar ɗan wasa ne wanda zai zo ƙungiyar ya taka rawa, ya baka sakamakon da kake buƙata yanzu yanzu, kuma ƙungiyar ka ta ci riban abin da ta zuba kuɗi ta saya. Ana maganar euro miliyan 60 ne ba.
Euro miliyan 60 ake magana, kuma kamar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham tana ƙara yin kura ne domin ganin cewa nan ba da jima ba ta kulla wannan yarjejeniya na euro miliyan 60, ta mallaki wannan dan wasan Mathys Tel na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich akan yarjejeniya ta dindindin. Nace to akwai rikici kenan. Eh, ƙwarai ko da gaske, amma fa na ga maka shi ya kamata ya zauna ne nazari. Yana son lokacin wasa, yana kuma so duk ƙungiyar da zai je ya zama ɗan wasa mai amfani, ya zama ɗan wasa mai muhimmanci. Nace to yanzu mu kalli ɗan wasan, mu kalli ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, mu kalli Tottenham ɗin gabaki ɗaya, har ma da Manchester United. Ko ina zai je fa akwai gasa. Maganar gaskiya, dan mai horoswa Enzo Maresca ko mun ko so yana son ɗan wasa wato Nicolas Jackson, saboda akwai abubuwan da yake bayarwa. Shi dai ka bar shi a matsalar sa na rashin zira ƙwallon nan kawai shikenan, amma yana ba da abubuwa da yawa ƙwarai da gaske. Shine lissafin. Amma kuma idan muka mai da hankali kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, akwai Marc Guiu shi ma wanda matashi ne, kusan shekarun su ɗaya da Mathys Tel ɗin, baya bugawa. Kaga ya kamata ya saka wannan a cikin lissafinsa. A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham akwai ɗan wasa Dominic Solanke wanda shi ke buga wasanni wa ƙungiyar gabaki ɗaya wannan kakar kuma yana zira mata ƙwallo. Bayan shi akwai ɗan wasa Richarlison wanda duk da ba wannan gurbi na lamba 9 cika buga ba, amma dai na nan a cikin ƙungiyar kuma yana iya buga gurbin. A koda yaushe kuma mai horaswa na iya kira sai ce je ka buga min wannan gurbi. Kaga akwai ɗan wasa guda biyu a gabansa a wannan gurbi kenan a halin yanzu. Nan ma in ya je sai ya jajirce ya taka rawa kafin ya karɓi riga. Manchester United ko ya je aro, akwai Rasmus Højlund, akwai ɗan wasa Joshua Zirkzee. To kaga nan ma ba tsira ba ne. Ko ina zai je shi bai tsira ba. Shi yasa dole ya zauna ya nazari ya ga shin jerin ƙungiyoyin nan wata ƙungiya ne take da ƴan wasan da yake ganin ya fi su. Idan ya je aka bashi dama cikin minti kaɗan zai karɓi riga da kuma ci gurbin taka leda. Ka san duk kuma ƙungiyoyin a yanzu lokaci ne mai muhimmanci na kakan wasa, dole su mai da hankali akan samun abin da ya kamata samu a cikin filin wasa, kuma musamman a gaban akwatin yadda 18 wajen zira ƙwallaye. Don haka ya kamata ya zauna ya nazari. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea yanzu a wannan kasuwar ma wasu rahotanni sun tabbatar da cewa ta ɗauki hankalinta gabaki ɗaya akan maganar cefano mai tsaron raga da kuma ɗan wasan baya. Hankalinsu ya karkata ne akan cefano ɗan wasan gaba ta ɓangaren hagu kamar yadda bayanai suka nuna, da kuma ɗan wasan gaba lamba 9, da kuma bayanai da suka tabbatar da cewar ɗan wasan gefe suke buƙata ƙwarai da gaske kamar yadda kaji a daidai wannan lokaci. Nace to yanzu Chelsea ƙwarai da gaske duk kuɗin da kuka kashe fam biliyan 1 nan, ba ku da mai tsaron raga mai nagarta wanda za ku iya sanya rayuwanku a kansa, ba ku da mai tsaron ragar da zai iya taka muku rawar a gani a wasanni masu muhimmanci sai irin su Robert Sanchez wanda kun sai su suna ba ku damuwa tsakani da Allah dai. A ce ba ku da 'yan wasan gefe, yanzu kuna ta nazarin sayan 'yan wasan gefe, ba ku da lamba 9 na gani in faɗa mai cin ƙwallo 30 a kakan wasa guda, sai Nicolas Jackson mai barin manyan damammaki 30 a kakan wasa. Nace duk gaskiya lamarin Chelsea nan dai sai su kawai. Kwarai ku da gaske ka kashe fam biliyan 1 ba, amma baka da duka irin waɗannan 'yan ƙwallon. Shi yasa wani lokaci na da amfani ka samu mutane waɗanda suka san menene ƙwallo. Shi yasa wani lokaci nake fahimtar bayanin John Obi Mikel, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, saboda shi ya san Chelsea ƙarƙashin jagorancin tsohon shugabanta wato shugaba Roman Abramovich, mutane masu kuɗaɗe ƙwarai da gaske wanda suke taka rawar gani a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a shekarun baya. Saboda lokacin da yake taka rawa a cikin sansanin Chelsea na ga maka kwalliya ta biya kuɗin sabulu kuma an samu abin da ake buƙata a cikin sansanin wannan ƙungiya ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Bara dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙungiyar a daidai wannan lokaci a sauran kwanaki da suka rage a kasuwar ta musanya 'yan wasa, za su yunkura ne ko za su tsaya suna wasa. Mu tsallake bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan mataki ƙwarai da gaske, mu dangana birnin Madrid, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Cristiano Ronaldo, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal kuma tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ya yi ba da ba'asi ƙwarai da gaske kan wannan ƙungiya. Ka san akwai wani tattaunawa da yi na musamman da ɗaya daga cikin fitattun 'yan jarida a wato ƙasar Sifaniya, inda ake sa ran cewa a ranar Litinin mai zuwa Ronaldo wannan bayani nasa zai fito, wannan tattaunawa na musamman da suka yi. To ana ɗan samun bayanai a irin ɗan ƙanana ƙananan bayanai daga faifan bidiyon da ake sakewa. Ronaldo ya bayyana cewa a tarihinsa na murza leda, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ita ce ƙungiyar da ya fi jin daɗi a tarihinsa na murza leda lokacin da yake murza leda a wannan ƙungiya. Yace ko shakka ba mun tabbatar da haka. Ka lashe gasar cin kofin zakaru guda huɗu ga, ka lashe kyautar Ballon d'Or guda huɗu ga, ka samu nasarar zira ƙwallo 451 a wasanni 438. To sai menene jin daɗin da ya rage a ƙwallo bayan waɗannan lambobin ƙwarai da gaske da irin wannan guduma da ka bayar? A ƙwallayen ka yanzu da kake da shi 921 bayan ƙwallon da ka zira a raga a karawar da Al Nassr ta yi, to tabbas 400 daga cikin su har da 50 a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ne. Fiye da rabi a halin yanzu. In ya kai 1000 ne za a yi maganar rabin waɗannan ƙwallaye ko shakka babu. Amma dai yanzu fiye da rabi yake da su a cikin sassanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Lissafi ya kankama.
A sansanin Cristiano Ronaldo abubuwa suna tafiya ta yadda ya dace, saboda harinsa shine wannan ƙwallo na 1000 a daidai wannan lokaci. A sansanin Real Madrid, kafin su kai ni kotu. Dan ka san wasu daga cikin su yanzu na ƙoƙarin rubuta takarda ne a kai ni kotu, wataƙila yana zaune ma za su kama ni. Sai dai a ce muku ai dare yayi an rufe ni kawai, an nemi ni rasa. In dai ku ji ni ba ku neme ni a kotu. Wataƙila yana can. Ƙwarai da gaske. Sosai ma kuwa a cikin sansanin Real Madrid din a wannan mataki. Ƙungiyar dai a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewa euro miliyan 37.2 ta samu daga wasanni da ta murza a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. In ta samu nasara a wasa har ta kai zagaye na 16, nan ma ta samu nasara, ana lissafin wani euro miliyan 11 zai shiga aljihunta kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Carlo Ancelotti ya ce suna mataki mai kyau a wannan gasa na cin kofin zakaru da wasanni da suke murza, ya ce masa ƙwarai da gaske, ko shakka babu haka lissafin yake. Amma na ga wasu bayanai da suke haskaka cewar ƙungiyar ta Real Madrid, wasu daga cikin mahukunta da suke cikin ƙungiyar a halin yanzu ba su ji daɗi ba da ƙungiyar ba ta samu tikitin dangana zagaye na 16 kai tsaye a wannan gasa na cin kofin zakaru ba ƙwarai da gaske. Ya ce to ai haƙuri ake dama, wani lokaci ba komai ake samun abin da ake buƙata ba, sai an lallaba sosai ma kuwa, sai an lallaba. Amma dai tunda kun tsallake zuwa zagaye na gaba, ayan magana ya riga da ya ƙare. Kada dai a ɗora laifin akan mai horaswa Carlo Ancelotti kawai a wannan mataki, shine abin da zan gaya muku. Ƙwarai ku da gaske. Kar kuma ku ɗora min laifin ni ba, dan na ga ana tafiya wani in an kai wani mataki za su ce laifi na ne ma Madrid take rashin nasara a wasa, ko kuma in an duke ta na zo nake an duke ta za a ce ni ne aka duke ta. An ɗauki hanya ƙwarai da gaske a wannan mataki. To shine dai a cikin sansanin Real Madrid din har yanzu, ɗan wasan da yake taka rawar gani a cikin wannan ƙungiya a wannan kakar kuma a wannan mintin da ake shine Rodrigo. Tun watan Disamba, Rodrigo wasannin da ya murza guda 12 ne, ya ci ƙwallo 10, ya kuma ba da tallafi an zira ƙwallaye guda 4. Shi da kansa ya bayyana cewa yana fatan zai ci gaba da tafiya akan wannan mataki ƙwarai da gaske. Yace lambobi suna magana. A ƙwallo abin da baya taɓa yin ƙarya kenan. Lambobi ba sa taɓa yi maka ƙarya. Duk abin da aka ce maka ai wane ya zira ƙwallo kaza a ƙwallo, ko kuma wane ya taimaka an zira ƙwallo kaza, ko kuma ƙungiya kaza tana da maki kaza, ba za a taɓa yi maka ƙarya ba. Saboda idan ka bincika za ka ga ƙwarai da gaske haka abin yake. To Rodrigo ka ji lambobinsa daga watan Disamba zuwa yanzu bayan rauninsa na ƙarshe da ya samu. Carlo Ancelotti shi da kansa ya tabbatar da cewa shi fa dama ya daɗe yana kallon wannan ɗan wasan a mataki na nagarta da kuma iyawa da kuma kan ganiyarsa a koda yaushe. Yace ai dama kai kaɗai ne mai horaswan da ka daɗe kana faɗan haka kan wannan ɗan wasan ƙwarai da gaske. Ya ba da bayani daga rawar da ya taka a karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da guduma da ya bayar kofunan da suka lashe ƙarƙashin jagorancin sa. Nake ai dole, saboda ƙwarai da gaske Rodrigo yana da ilimi. Maganar gaskiya, Rodrigo ɗan wasa ne mai ilimi, mai nagarta, kuma ya san abubuwan da ake buƙata a duniyar ƙwallo. Dan dai kawai bai zo a lokacin da ya zo a sa'a ba ne a cikin Real Madrid, saboda yanzu haka suna da Vinicius Junior. Amma da idan ya mallaki wannan gurbi na ɓangaren hannun hagu a cikin sansanin Real Madrid nan, gurbin lamba 11, rikicin da za a yi da yaron nan da yawa. Kawai na neman mutanen da za su zaunar da duniya su ga musu cewa ga abin da yaron nan yake ne, shikenan. Wani Ballon d'Or so duk zai cin ga maka. Kawai dai yana buƙatar ya ɗan yi dinga rashin kunya ne wani lokaci. Ka gane, in kana rashin kunya ana saka ka a shafukan jaridu a fejin farko, hankalin mutane zai karkata a kanka. To shi kuma ba shi da wannan. Shi kawai ƙwallon yake so ya buga, shine babban damuwarsa. To a daidai wannan lokaci da Rodrigo yake taka irin wannan rawa, duniya tana jinjina masa, Carlo Ancelotti yana jinjina masa, bayanai sun tabbatar da cewa a halin yanzu Rodrigo akwai tayi da ya shigo daga hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal tana yunƙurin ɗaukan sa. Ka san Neymar ya bar Al Hilal. To suna so su mai gurbin Neymar ne da Rodrigo a cikin togar su kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma suna ƙoƙari ne na ganin sun gamsar da shi ne cewa ka gane, ka bar Real Madrid ka zo ƙungiyar mu, za mu mai da kai kai ne tauraron ƙungiyar a cikin filin wasa da kuma wajen filin wasa, za mu mai da kai ambassador a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2030 da wato huɗu kamar da bayanai suka tabbatar, wanda wannan gasa ne ƙasar Saudi Arabia take shirin karɓan bakunci. Da ce to akwai rikici kenan. Kuma sun gaya masa gurbin da yake son buga, wannan gurbi na lamba 11 za su bashi ita kai tsaye a cikin togar su. Kuma sun bayyana a Real Madrid yanzu haka ba shi ba ne sarki, su kuma suna so su bashi wannan sarauta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal. Nace eh to kun zo da ta'asa, ga sarauta ga kuɗi ga kuma ambassador a bakin layi idan har ya amince ya ɗauki contracting da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal take yi masa tayi. Dan a gurbin da ya taka, wannan gurbi na lamba 11 a kwanakin baya bayan nan, raunin Vinicius, jan kati da aka bashi, dakatarwa da ya fuskanta a wasanni daban-daban, ya buga wasanni 6 ya zira ƙwallaye 6, ya ba da tallafi an zira ƙwallaye 5 kamar da bayanai suka nuna. A kuma ɗayan gefen da yake buga, ya buga wasanni 14 ɓangaren hannun dama kenan, wasa 14 ya buga a wannan kakan, Ya zura ƙwallo shida, ya ba da tallafi an zura ƙwallaye biyu ne kacal. Kaga bambanci ya fito karar a fili ƙwarai da gaske, gurbin da yaron ke jin daɗin buga. Nake to dai hukunci ya rage a hannun ka Rodrigo ƙwarai da gaske. In za ka yi halin sinema ne to sai ka yi halin sinema ka watsar da girman da yake a cikin sassanin Real Madrid, wanda ko baka da kuɗi a cikin Real Madrid in dai kana buga mata wasa, tunda na ga yaron ya fahimci haka, ya san cewa wannan ma kaɗai girmamawa ne a gare shi ƙwarai da gaske. Ya faɗa daga lokaci ko bayan wannan kara da suke da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brest da ya zira ƙwallaye biyu, ya bayyana cewa ƙwarai da gaske a wannan wasa yawa zira ƙwallo wa Real Madrid da wannan bajin a gaban rigarka abu ne mai matuƙar muhimmanci kamar yadda yaron ya bayyana. Bari mu jira mu gani, hukunci da yanzu yana hannun Rodrigo kuma ƙwallo tana bakin layinsa, sai inda ya niyyar buga ƙwallon a zare nan ne abin zai kasance. Amma ni ne shi zan je in bugi ƙofa ne a Real Madrid in ce sabon contract nake so kuma in nemi ƙarin kuɗi. Haka ake in kana kan gani ka samu irin wannan dama, in ka samu daman da zaka karya hannun ƙungiya ka karya shi da kyau. In ka karya zama da cewa sun ji zafi, saboda su ma an sun tashi suka samu daman karya ninka, billahi lafi in suka balla shi sai sun tabbatar ka kuka ma ba ka ji zafi ba. Yasa da yawa daga cikin yan wasan zaka suna ban kwana, wasu suna kuka. Yanzu ina Ramos yayi kuka ya tafi, ina Casillas yanzu yayi kuka ya tafi. To shikenan, ka dage lokacin da kake kan ganiyan ka kai tsiyarka, in suka tashi su ma suka maka tsiyarka ce ko ba komai dai eh aje na samu abin da na samu. Sai ba Courtois mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, bayanai sun tabbatar da cewa yana da aniyar murzali da a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Ka san an sauya mai horaswa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Belgium. Kisa yake da wannan hari shi ma ƙwarai da gaske a wannan mataki a cikin sassanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Bara dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da mai tsaron ragar da Thibaut Courtois a daidai wannan lokaci. To mu tsallake bayanai daga cikin sansanin Real Madrid, birnin Barcelona za mu dangana. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci, ni ne aka ce magoyi bayan Cristiano Ronaldo kuma mai goyon bayan Barcelona duk ni kadai. Wa ga hauragiya na ga maka yadda ka san wani menene wanda yake goyon bayan Ronaldo yana goyon bayan Barcelona. Allah kyauta. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan mataki a cikin sansanin ƙungiyar, mai tsaron raganta wato Szczesny yayi bayanai ƙwarai da gaske kan Cristiano Ronaldo. Yasa nake ganin kamar wataƙila muna mataki ɗaya ne tare da shi ma. Tunda kun ce magoyi bayan Barcelona magoyi bayan Cristiano Ronaldo ko, to kaga in haɗa abin zai zama da cewa da Szczesny muna kan wannan mataki ne. Dan Szczesny shi da kansa na ga ya fito yana jinjina wa Ronaldo, yana yaba masa guduma da ya bayar a duniyar ƙwallon kafa, rawar da ya taka, ya bayyana cewa ɗan wasa da yawa matasa a duniyar ƙwallon kafa Ronaldo ya kamata suna kallo saboda ya kasance misali mai kyau a gare su a duniyar ƙwallo. Ya ce Ronaldo ba mutum ba ne, haka ya faɗa shi da kansa. Na ce to a wannan mataki Szczesny ƙwarai da gaske bayanan ka sun zo akan matakin da ya dace, amma fa ba shi zai sa in ɗaga kafa akan abin da ne niyan faɗa kan wannan mai tsaron raga ba. Kwarai ku da gaske. Ka san me, yanzu fa Hansi Flick ya ɗauki kakan wasan Barcelona ne ya danga wannan mai tsaron ragan a lokaci mai mahimmanci. Ni dai gaskiya wannan hukuncin hankali na bai kwanta da shi ba ko wani minti guda an gama magana ta gaskiya, saboda a wannan mataki ga mai tsaron raga Szczesny wanda shi kansa ya bayyana cewa a wannan mataki wato yunkuri da yake a daidai wannan lokaci na samun daidaito a cikin togar Barcelona abu ne wanda ya kasance yana bashi wahala. Saboda a kalaman da ya amfani da su ya ce magana a sansanin Barcelona yanzu a cikin filin wasa yana da matuƙar wahala. Me yasa yake da wahala? Saboda sauyi da ya samu, yanayin da yake murza wasa a baya da yanayin da 'yan wasa suke kusa da shi a ɓangaren tsaron baya a cikin sassanin ƙungiyoyin da ya murza leda akwai bambanci da Barcelona. 'Yan wasan baya na Barcelona yawanci a tsakiyar fili suke, mai tsaron raga kuma yana cikin akwatin yadi na 18. To shi bai taɓa ganin irin wannan ba a tarihin sa murza leda Arsenal da ya buga wasa da kuma lokaci na ƙarshe da ya shafe yana murza leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus. Ya ce ƙwarai da gaske akwai bambanci sosai, kuma yanzu yana ƙoƙari ne na ganin ya samu daidaito da wannan, ya fahimci wannan abu gabaki ɗaya. Nace to kaji fa Hansi Flick yana ƙoƙarin ba da dama mai tsaron raga da yake ƙoƙarin amfani da wannan lokaci ya fahimci tawagar Barcelona, ya fahimci salon wasan ta a lokaci mai muhimmanci da ake maganar gasar cin kofin zakaru zagaye na 16, ake maganar gasar La Liga tazaran maki 7 tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ake maganar cewar ƙungiyar tana fafutukar neman lashe gasar cin kofin Copa del Rey a wannan gasa ƙwarai da gaske a wato a halin yanzu a wannan kakar. Nace to kaji ba wannan rikita-rikitan ta yi yawa ƙwarai da gaske, kuma gashi akan wannan gabaki ɗaya ko Ronald Araujo wannan shi kuma ya kware aikin yellow fever ne, maganar gaskiya, irin masu ba da hannu a hanyar nan ba traffic light, abin da yake kina ya tsaya ta daga ganuwa ga ka ci Barcelona ma shi nan yana ta wurin nazarin sa. Nace gaskiya dai Hansi Flick ya ɗauki fatan ƙungiya da rayuwar jama'a ne kawai ya danka to mai tsaron raga wanda ba wanda yake da tabbas a kansa ko na minti guda. Ka san mai tsaron ragan cewa wai kafin ya jingina takalmin sa na murza leda, bayani guda ɗaya na gaskiya shine Bai ga aikin da ya dace, bai ga wato ƙungiyar da take yunkurin yin aiki tare da shi ta hanyar da ya dace ba ne. Nace to dama ƙungiyar duk sun gane cewa an wuce ka ne a ƙwallon ai. Shine kawai magana. Kowane mai tsaron raga yanzu ana buƙatar a ce ya iya ƙwallo, ya iya kaza, ya iya kaza. To an riga an wuce kai, tsohon mai tsaron raga ne. Shi yasa baka ga aikin da ya dace da kai ba, saboda ƙananan ƙungiyoyi ne suke zawarcin ka. Ya koma irin matakin su David De Gea, tsohon mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, wanda yanzu ke Fiorentina ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. To a wannan mataki da ake dai, Barcelona ta tabbatar da cewa ta sabunta kontragin Pedri. Yawa ya tabbata a hukumance ya rantaba hannu akan sabon kontragi har zuwa shekara ta 2030. Dama mun daɗe muna faɗa. To yanzu an riga an wuce wajen ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ai a wannan kakan korowar da ya taka daga farkon kakan wasa zuwa yanzu da bai rasa wasa ko guda ɗaya saboda rauni ba, ya cancanci a bashi wannan kontragi ko dan wannan kaɗai. Kar ma kai maganar nagartansa, kar kai maganar iyawansa, kar kai maganar guduma da ya bayar a wasanni daban-daban a cikin sansanin Barcelona a wannan kakan. Pedri tun daga mintin farko da ya fito duniyar ƙwallon kafa, in ka kalle shi, in dai ka san ƙwallo, ka san ba yaro ba ne wanda ya kamata a rena shi ko a yi wasa da shi ba, dan yana da makoma mai kyau. Shekaru masu zuwa za su yi abin da ake buƙata kuma za su haifi ɗa mai ido. Yanzu gashi shekaran sa nawa ne dududu, kalli irin bala'in da yake. In akwai wata 30 ɗin ma a gaba, 2030 ɗin, a ƙara masa contract ya kai wannan lokacin har sai ya cika shekara 30. Saboda lokacin da wannan contract zai kare 2030 ɗin ma akwai sauran ƙwallo a kafansa ƙwarai da gaske. Ɗan wasan tsakiya ne yayi, suna girma, gogewa yana shigar, suna ƙara iya ƙwallo ne, haka suke ko shakka babu. A cikin sansanin Barcelona har yanzu a daidai wannan lokaci maganar sabunta contract, yanzu an bayyana cewar mataki na gaba shine Gavi ya sabunta contract sa. Daga nan ko Deco zai yunkura ne kuma zai dukufa wajen ganin cewar ya sabunta contract Inigo Martinez a cikin sansanin Barcelona shi din ma a wannan mataki. Nace shi ma cancanta gaskiya. Eh, a bashi rawar da ya taka a wannan kakar ta fi ƙarfin a bar shi tafi cikin kwanciyar hankali haka. In ya tafi ma yanzu ya riga ya tallata kansa, kungiyoyi daban-daban a nahiyar Turai za su same shi. Kuma ka san fa a duniyar ƙwallo samun bahagon dan wasan baya ta tsakiya yana da matuƙar wahala fa. In gaya maka gaskiya, Liverpool ba ta da irin sa ma yanzu haka da muke magana da kai. Madrid ma dawowar David Alaba ne ta samu. Manchester United Lisandro Martinez ne kaɗai take da shi. A sansanin City wani dan wasan baya na tsakiyar su suke da shi bahago yanzu? Aki ya kuma buga lamba 3, Josko Gvardiol ya kuma buga 3. Dan haka tsin yan wasan su na baya tsakiya Ruben Dias, Abdulkadir Khusanov, Victor Hayes da shi da Manuel Akanji duk dama suke da shi. Duk ƴan dama ne. To shine lissafin. Shine lissafin. Samun irin sa yana da wuya, shi yasa in dai kana da shi ka riƙe abinka kawai. Zai maka amfani ƙwarai da gaske a shekaru masu zuwa, zaka gane muhimmancin sa ko shakka babu. A cikin sansanin Barcelona har yanzu dai an bayyana cewa daga Inigo Martinez kuma sai Lamine Yamal, wanda suna sa ran cewa a wannan lokaci ya cika shekara 18, zai kuma sanya hannu akan kontragin sa na farko a matsayin sa na kwararren dan wasa, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Dan wasa Dani Olmo bayanai sun tabbatar da cewa shi ko har yanzu magana ake ta atisaye, kuma ba da alama bai kammala murmurewa domin ganin cewa ya tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Alaves ba. Bayanan da sun nuna cewa dan wasan zai wuya shirya domin tunkarar wannan wasa a ranar Lahadi mai zuwa. Yace dai shi kadai da yanzu rikici a gaban sa, ga Gavi nan yana bala'i a tsakiyar fili. Yawwa, ga dan wasa Frenkie de Jong shi ma wuta yake taka ƙwarai da gaske. Sosai ma kwa tsabaragen daɗi da Muhammad Marwan yake ji har kira na yake bai san ya kira ni ba. Yace dai gaskiya aiki ya jika, lissafi kuma ya kwaɓe ƙwarai da gaske a cikin sansanin Muhammad Marwan a sansanin Barcelona ko shakka babu. Amma dai ƙwarai da gaske akwai jan aiki a gaban Dani Olmo idan ya dawo, saboda gurbin sa ma yanzu Gavi ya dage. Eh, ƙwarai ya dage sosai yana taka rawa. Ga Fermin Lopez ya ba da tallafi, an zira kwallaye biyu, ya zira kwallaye biyu kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spain a wannan gurbi shi ma. Yanzu kuma a sharɗin ta koma kan Robert Lewandowski ne. Ana cewa ko iya tare 'yan wasan abokan hamayya bayi a gida, a yi wannan pressing ɗin a turanci, a tare su a gida ana su fito da ƙwallo saboda ya tsufa. Ana ganin Olmo ne kamata ko shi ko Fermin Lopez ci gaba da buga wannan gurbi a cikin sansanin Barcelona. Da ce to dai ka ji rikici. Dan ƙwallo ba magoyi baya ko bai akai ba iya masa ba wallahi. Kai mu tsallake sansanin Barcelona a wannan mataki mu karkare ta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wanda take fuskantar ƙalubale a halin yanzu na ganin ta rasa gurbin dangana zagaye na 16 saboda Real Madrid ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich a gaban ta, ko in ce ƙwarai da gaske a fafutukar da ake na ganin an samu jerin kungiyoyi takwas da za su shiga zagaye na gaba. Ranar Juma'an nan ma za a yi jadawalin gasar ta cin kofin zakaru ai Juma'an nan ne ƙwarai da gaske. Bara dai mu dangana sansanin City mu ji bayanai da suke fito a cikin sansanin wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a daidai wannan lokaci, ƙwarai da gaske akwai bayanai da suke fitowa dangane da wasanni a gasar cin kofin zakaru, tunda muna dakon ba'asi a daidai wannan gabar dangane da bayanai da za su fito daga jadawali da za a fidda na jerin kungiyoyi a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a wannan kakar.
Bayanai sun tabbatar da cewa ƙwallon da ɗan wasa Savinho na City ya zira a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Club Brugge tarihi aka kafa. Dan ƙwallo an yi bani in baka taɓa taɓa akai ƙwallo ƙwarai da gaske a wannan ƙwallo har sau 42, wanda ya kasance tarihi ne a gasar cin kofin zakaru tun shekara ta 2003 zuwa shekara ta 2004. Ba a sake samun wata ƙwallo wanda aka taka ta da kyau, aka yi wannan bani in baka, aka yi bala'i a tsakiyar fili, aka kai ta ga matakin zira a raga ba kamar yadda ƙungiyar ta Manchester City a wannan kara da suka yi da Club Brugge tun wannan ƙwallo a shekara ta 2003 zuwa 4 wannan kakar wasan, kamar da bayanai suka tabbatar ƙwarai da gaske a wannan gasa. Nake ture ba wannan ba, rikita rikitan yanzu yana gaban ku ne a kara wanda za ku da ɗaya daga cikin Real Madrid ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Yawwa, bara dai mu jira mu gani. Eh, za mu jira mu ga yadda abin zai kasance ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin zakaru, tunda jadawali yanzu kam yana dab da fitowa. A sansanin City har yanzu, Pep Guardiola mai horaswa ne wanda an bayyana cewa ya shirya tsaf domin ya rijista wa ɗan wasa Rodri a zagaye na gaba da za a shiga a wannan gasa na cin kofin zakaru. Saboda suna sa ran cewa Rodri zai dawo domin tunkaran wasannin ƙarshe-ƙarshe a wannan gasa na cin kofin zakaru ƙwarai da gaske, tunda suna da isasshen gurbi. Za su iya rajista wa sabbin 'yan wasan su guda uku gabaki ɗaya. Abdulkadir Khusanov, Victor Hayes da shi da Umar Marmoush a cikin sassanin Manchester City game da bayanai suka tabbatar. Kuma bayan sun musa rajista ma su ajiye Rodri a cikin wannan lissafi na jerin 'yan wasa da za su buga musu leda a wannan gasa na cin kofin zakaru a wannan zagaye na gaba. Bayanan su nuna cewa ba ma waɗannan su kaɗai ba, har da Oscar Bobb da shi da Rico Lewis ana ganin cewa za su iya kasancewa a cikin jadawali na biyu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wannan gasa na cin kofin zakaru a wannan zagaye na gaba. Nake to su yi musu rijista kawai a zuwa. Wadan suna lissafin cewar kamar Rodri nan zai dawo kafin ƙarshen kakar wasa ne ma. Yace ko in ya dawo da ya kasance gagarumin abu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta samu fitaccen ɗan wasa a duniyar ƙwallon kafa wanda yake da mallakin wannan kyauta ta Ballon d'Or ƙwarai da gaske a duniyar ƙwallon kafa a halin yanzu. Bara dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a daidai wannan lokaci. Manchester City a nata ɓangaren bayanai sun tabbatar da cewa fitaccen ɗan wasan ta na tsakiya Kevin De Bruyne ɗan wasa ne wanda a daidai wannan lokaci ba su sanya masa matsin lamba ba, kuma sun ji daɗi da yake ɗaukar lokaci domin ganin cewar ya yanke hukunci kan makomarsa, babu hanzari ko na minti guda. Kevin De Bruyne an bayyana cewar kofarsa a buɗe take samun da wannan contract, kuma yana da kwanciyar hankali a birnin Manchester. Yana so ci gaba da aiki tare da Pep Guardiola, kuma bayanan sun tabbatar da cewa yanzu ana iya cewar ma shine sabon captain ɗin Manchester City, saboda bayan ficewar Kyle Walker shine mutumin da ake ganin cewar ya zai ci gaba da sanya wannan kambun captain a cikin sassanin City a halin yanzu. Bayanan sun tabbatar da cewa ɗan wasan jin daɗin iyalinsa, kwanciyar hankalinsu shine abin da zai kasance mafi muhimmanci a gare shi akan wannan bayani da ake na maganar sabunta contract da zai a cikin sassanin City. Gashi yana harin murza leda a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya na shekara ta 2026. Yace ya kalli lissafin yake gaskiya. Ya kamata su yi nazari akan lamarin gabaki ɗaya su san inda zancen ya kwana a cikin sassanin City ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City duk da haka an bayyana cewa tana yunkuri na ganin cewa ta ce fano ɗan wasan tsakiya a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa kafin kakar kasuwar musanyar ɗan wasan ta karkare, kamar da rahotanni suka tabbatar. Yace a'a, ba ta wannan ya kamata su mai da hankali ba. Ka san me ya kamata su mai da hankali yanzu? Su ce fano lamba biyu. Suna buƙatar lamba biyu ruwa a jallo a cikin sassanin City, irin yanzu yanzu nan suke buƙatar lamba biyu makwa. In suka sai lamba biyu nan ba ƙaramin taimaka musu hakan zai ba kafin ƙarshen wannan kakan. Dan kaga yadda ake cinye wannan menene sunansa, tunamin sunansa mana, Matheus Nunes nan. Ba Matheus Cunha kai, Matheus Cunha yadda ake masa cin ƙoshi. Allah in ya samu wata ƙungiya a ce sun tunkari Madrid da Rodrigo da Vinicius da Kylian Mbappe, Allah sai dai a ɗauki gawansa kawai a cikin fili a fidda shi, dan sun kashe shi wallahi. Ba ma shi kaɗai ba, 'yan wasan baya na City duka Madrid kashe su za su. Gudu da yanka shine kawai abin da zai taimaka musu su kashe City cikin kwanciyar hankali. Kai mu jira wannan jadawalin kawai. A daidai wannan lokacin daga ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a kullum kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.